Bayani na ƙarshe, sai bayanin da ya shafi karatun boko. Ƙalubalen da muke fuskanta shine dole a samu division of labor. Mu wa kan mu faɗa. Akwai mutumin za ga 'ya'yansa masu basira ne, suna da ƙwaƙwalwa, amma ko babansu bai da kuɗi. Haka ne ko ba haka ba? Gaskiya wajibinmu ne mu rinka ɗaukan nauyin yaran nan su yi karatu. Ku yi haƙuri, haka za mu rinka yi, kar mu damu. Yaron aka ga yana da basira, sai a taimaki baban, a ce nawa ne kuɗin makarantarsa. Na san wasu ƙungiyoyi suna ƙoƙari, amma sai mun ƙara dagewa. Muna karatu a wannan jami'a, akwai wani wanda ya taɓa gaya mana abu na da ina mamaki. Sai na fahimci cewa shi cocin da yake tare da su, su suka ɗauki nauyin karatunsa. To amma mu galibinmu musulmai, mu musamman a ƙasar Hausa, Hausa Fulani, Kanuri, galibinmu in ka ɗauko karatu sai dai a zira ma ido haka gama karatunka, ka gama cin wahalarka, sai ka zama mutum kuma ka zama material, sai a fara ce ai muna da namu fa a wurin. Kuma a lokacin kana buƙatar za a kore ka fa a makaranta, a haɗa kuɗi a baka kuɗin, ba za a baka ba. Don Allah mu gyara wannan. Wannan matasan na unguwa, ku zauna ku rinka nazari akan haka. Ah, ga wani ya gama secondary school, kar a bari ya fara shaye-shaye, kar a bari ya zama ɗan ƙwaya ko yana sata agwagi da kajin unguwa. A tattaro ya ce zo mana, mai ka rubuta? Ya rubuta NECO. Nawa ka samu? Ka samu kaza. Ya rubuta WAEC, kaza kaza kaza. To yanzu ya za a yi? Me kake so karanta? Zan karanta pharmacology ne ko pharmacy, ko zan karanta microbiology ne, ko zan karanta physics, ko zan karanta kaza kaza kaza, ko marketing, ko zan karanta business admin, zan karanta kaza, zan karanta Islamic studies, zan karanta kaza. Duk abin da ya faɗi is a division of labor, is a matter of division of labor. Sai a ce to yanzu ya za a yi da shi kenan? Ina tabbatar muku da haka muke da galibin mutane ba su zama economical parasite ba. Na fata an fahimta. Sai mu zama mun tsara wannan, ya za a yi waɗannan su rinka mana gori? Ga mu da yawa, in kuɗin ne akwai kuɗin. Inda na gano mutanenmu suna da kuɗi, sai da aka shiga bala'in cashless. Kaga mutum a takura a ƙauye da shi ake shan kunun ₦100, ashe miliyan 2 gare shi. Sai ga kinkimo kuɗi wai aje a canza mai kuɗi. Duk wahalar da suke a cikin gidansa gashi da wannan kuɗin, saboda bai sanya ake sarrafa kuɗi ba, ya mai da kuɗin ya zama doma. Dole a wayar da mutane kai su gane me amfanin kuɗi, ya ake sarrafa shi. Idan malami a unguwarku yake, ya kamata ku taimake shi. Kai, ba ma fa masu zuwa karatu ba, hatta dattijan unguwanku waɗanda ƴaƴansu sun rasu ko ba su da ƴaƴa, haka suke dattijai, jefi jefi a rinka yin tsari a unguwar, a ce akwai dattijawa na ga sallah ta zo, wanda kai ka ɗinka mai rigar sallah mana, ni kuma zan sai mai shinkafa da zai dafa. Dan Allah, wannan tsohon zai yi addu'a alkhairi ko ba zai yi ba? Akwai tsohuwar unguwar ba ta da ƴaƴa, wannan tsohuwa tana zaune a gida kaza, ya kamata a ɗinka mata kayan sallah, a sai mata abinci, za ta ce Allah ya muku albarka wannan 'ya'ya. Akwai marayu kaza, akwai kaza. Abin da ya kamata mu rinka yi kenan. Insha Allah sai ilimin mu ya amfani. Allah ya mana albarka, Allah ya wa zuriya albarka.